Wannan ce shahararriyar mawaƙiya kuma rapper a ƙasar Amerika da ta yi kace-kace da Donald Trump akan abin da yake yi a zirin Gaza da kuma cin zarafin baƙaƙen fata. Ya ci dai sunanta Doechii, kuma ta kasance Black American ce, wato 'yar ƙasar Amerika ce amma kuma baƙar fata ce. An karrama ta da kyautar nan ta BET, wato Black Entertainers Award. A wajen jawabin wannan kyautar da ta samu, ta yi amfani da wannan dama ta yi kace-kace da Donald Trump.
Trump is using military forces to stop a protest. And I want y'all to consider what kind of government it appears to be when every time we exercise our democratic right to protest, the military is deployed against us. What type of government is that? People are being swept up and torn from their families, and I feel it's my responsibility as an artist to use this moment to speak up for all oppressed people. For Black people, for Latino people, for trans people, for the people in Gaza. We all deserve to live in hope.
Ga wanda ba sani ba ma, a shekarun jiya sai Donald Trump ya sanya fa aka kama 'yan zanga-zanga da suka fito suna yin zanga-zanga. Wanda ma wasu ma 'yan zanga-zanga sun fito suna yin zanga-zanga ne a cikin garin Los Angeles, suka fito suna ɗaga tutar ƙasar Mexico. Na wanda suke ce 'yan arewa ba su waye ba, lokacin da aka yi zanga-zanga 'yan bad governor suka fito da tutar ƙasar Rasha. To fa waɗannan a cikin ƙasar America ne fa suka fito suna yin zanga-zanga amma suna ɗaga tutar ƙasar Mexico. Kuma sun bayyana cewa kawai sun yi haka ne domin gwamnati ta saurari kukansu akan wannan zanga-zangar da suke. Yana shi kuma Donald Trump fa ya baiwa National Guard ɗin ƙasar America su fara kama 'yan zanga-zanga da suka fito suna yin wannan zanga-zangar. Amma shi me ra'ayi ku game da wannan mawaƙi da ta yi magana game da Donald Trump? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.